Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Aminu J Town ya fito ya yi magana akan yaron da yake wato neman trending, kuma Allah ya ba shi nasara ya samu ya yi trending. Inda hakan ya jawo cece-kuce, mutane da dama suke ta cewa bai kamata yaron nan ya yi wannan abun, ya rinƙa shafa toka ko kuma gawayi a jikinsa ba, domin hakan yakan iya shiga cikin jikin shi kuma hancinsa, ya je ya taɓa waɗansu sinadarai da kuma wato ƙwayoyin halitta da kuma kayan cikinsa a likitance. Inda wato wani malami ya fito ya yi magana, shi kuma wato CP on Top ya fito ya wato ƙalubalanci malami, inda yake tunani kamar cewa ba sa so yaron ya samu ci gaba ko kuma ɗaukaka. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki sababbin bidiyo za ku kalla.
To alhamdulillah, zan yi magana akan wannan yaron Kabir Tupac wanda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa masa. Na ga mutane 'yan arewacin Najeriya da ma kudanci sun yi bayanai, wasu sun ba da shawarwari, wasu sun yi nasihu akan wannan yaro da kuma irin ɗaukaka, ma'ana trending da Allah ya sa ya yi. Na ga maganganun mutane da yawa, alhamdulillah, duk wanda na ga ya magana akan wannan yaron nakan tsaya in kalli bidiyon har ƙarshe. 90% na abin da mutane suke faɗa wajen shawarwari da nasiha duka gaskiya ne, kuma muna tare da wannan maganganun. Amma cikin wanda suka ba da shawarwari akwai wani bawan Allah, Abba S Boy. Ina tare da maganan shi 100%, ma'ana 100%, saboda maganganun da Abba S Boy yayi ita ce sahihiyar magana kuma ita ce gaskiyar magana. Ni ma zan ɗora akan maganan Abba S Boy ne. Jama'a, ina so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin trending da blowing. Abin da ake nufi da trending shine ɗaukaka da ake samunta na wani ɗan lokaci, ma'ana yayi. Trending shine yayi da Hausa. In aka ce ana yayin abu, to kaza abin nan shi yake trending. Wanda yaron ba blowing yayi ba, trending yake yi, ana yayinsa ne. Kuma wannan yayin za a yi shi ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda ya roƙi Allah trending kuma Allah ya amsa mai. Abin da ake nufi da blow, in kada an ce wane yayi blow, to wane fa ya samu wata ɗaukaka ce da kuɗi, ya samu irin. Yanzu zan baku misali da Fela. Fela blowing yayi, ba wai trending yake ba. Blow, manyan ƙasashen waje, manyan Najeriya, gwamnoni, sarakuna suna ta inviting, ana bashi kuɗi, yayi blow, yana hawa motoci, yana mu'amala da manyan celebrities. Wannan shine blow wanda duk wani ɗan social media mai hankali ita yake roƙa Allah ya sa yayi. Shi kuma wannan yaron namu na arewa trending yake yi. Roƙon da muke wa Allah shine sa trending ɗin yaron nan ya juya ya zama blowing. Ma'ana daga wannan trending ɗin da ya kar ya zama trending ne na ƙanƙanin lokaci, ya juya ya zama blowing, ta yadda ko da an gama trending, ma'ana yayin shi, zai ci gaba da samun amfanin abin da yake yi. In aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi. Akwai wani a baya irin su B Yaro sun yi trending. Lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne, ya samu wata ɗaukaka doguwa. Allah ya sa trending ɗin da wannan yaron yake juya ya zama blowing. Jama'a, muna da shawari akan wannan yaron. Shawarin da muke da shi shine mun ga wani bawan Allah mai suna Gwanki. Da daman ma arewa mun san wane ne Gwanki. Gwanki mutum ne da yake ƙoƙarin tallafawa matasa saboda su je inda suke so su je. Gwanki mutum ne da yake supporting din matasa, idan ya ga kayi yunkuro za su taya ka tashi saboda ka zama abin da kake so ka zama. Allah Ubangiji ya tsara mutuncin shi, ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka wannan abin da yake yi. Muna tare da Gwanki 100%, ba kuma muna against ɗin kujeran umara da ya ba mu wannan yaron ba. Amma wannan yaron ba umara yake buƙata ba, karatu yake buƙata, saboda trending yayi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya je umaran ya dawo ma aka ɗan tallafa mai, sai kaga zuwa gaba an koma gidan jiya. Amma idan Gwanki wannan kuɗin da zaka bayar yaron ne ya tafi umara ka biya mai, inda juya shi kuka yi ku saka wannan yaron a makaranta, ni ina ga zai fi amfana shi duniya da lahira. Saboda idan yaron nan yau ya samu ilimi ingantacce na addini da na boko, zuwa gaba zai iya cimma matakin da yake so ya cimma. Amma zan baku misali, akwai mutane da yawa suka yi trending a social media, aka yi amfani da trending ɗinsu aka biya musu umara, wanda idan ka je ka duba bidiyoyinsu da suke a wajen umaran, zaka gane ba masu da ilimin aikin umaran. Shi kuma addini ana yin shi da ilimi ne. Idan ka je umara ba ka da ilimin aikin umara, billahil azim la ilaha illa huwa, umararka ta koma yawon buɗe ido. 70% na mutanen da kuke ganin mu 'yan arewa da celebrities ɗinmu da waye muna zuwa umara, wallahi, ko in ce suna zuwa tun da ban je ba, wallahi yawon buɗe ido suke zuwa.
Idan baka da ilimin addini, ba ta yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya ce ka mai. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan yaron karatu yake buƙata. Wannan kuɗin da za a kai shi umara, a juya kuɗin nan, a saka yaron nan a makaranta, a biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama. Saboda zuwa gaba ba lalle ya zama yana trending ba, ba zai ci gaba da burge mutane yana watsawa kanshi kwata da gawayi ba. Zuwa gaba mu 'yan arewan da in yi bidiyon mu za mu zage shi, mun san halin kanmu. Tun yana burge mu za mu fara zagin shi. An yi wani yaro a baya, gwarzon shekara, lokacin da ake zanga-zanga ya je tsaya a gaban motar 'yan sanda a Maiduguri, ya yi trending na kankanin lokaci, amma zuwa gaba da ka shiga page shi, zagin shi ake yi. So muna kira dan Allah, duk waɗanda za su tallafa mu wannan yaron, ku sa shi ya koma karatu, ya yi makaranta. Wannan ita ce kiran da muke da kuma shawarin da muke bayarwa, kuma ba hasada muke mai ba. Muna mai fatan alkhairi da addu'an wannan trending din da ya Allah ya sa ya koma blow, ya zama wannan yaron ba trending yake ba, ɗaukaka ya samu wacce zai samu kuɗi kuma mai dogon zango. Mu wannan shine iya shawarin mu akan wannan, ba kuma hasada muke mai ba. Duk wanda zai yi trending, Allah ya sa trending din ya juya ya zama blowing. Daga trending ka koma ka samu ɗaukakar da zaka samu daman da zaka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da ƴan uwanka da duk na kusa da kai. Wannan ya tashi shawarin mu akan wannan yaron. Mu dinga gane bambancin trending da blow. Ku dinga addu'a Allah ya baku blow, ba trending ba. Amma in ka samu trending, ka yi addu'an Allah sa ta juya ta zama blowing. Wannan ita ce shawari na.
Da fatan dai kun ji irin bayanai da kuma wato shawarwari da shi wannan Aminu J Town ya bayar. To fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu arziki mai albarka mai amfani. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo domin ya kai ga wasu waɗanda ba su gani ba su ma su gani. Sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, daga zarar mun saki sababbin bidiyon mu za ku kalla.